Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran rana. Farko ga muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin bayar da tallafin noman alkama a ƙasar. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar korar 'yan ƙungiyar Lakurawa da dama daga Najeriya. Majalisar Dokokin ƙasar Koriya ta Kudu ta tsige shugaban ƙasar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallo tare da saurare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Asabar 12 ga watan Jumada Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuwa kalla tare da saurare, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da shirin bayar da tallafin kayan noman alkama domin ƙara bunƙasa harkokin noma a ƙasar da kuma rage dogaro da shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje. Ma'aikatar yaɗa labarai ce ta bayyana haka ta cikin wata sanarwa, inda ta ce ministan kuɗi Wale Edun ya tabbatar da hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a birnin tarayya Abuja. Edun ya ce shirin zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin karkara da kuma rage dogaro da shigo da alkama a ƙasar nan da kuma samun babban nasara wajen samar da wadataccen abinci a Najeriya. Isiyaku Buba, daraktan shirin, ya bayyana cewa gwamnatin za ta tallafa wa manoma 2,800, inda kuma ƙananan manoma daga jihohi 16 na ƙasar nan za su ci gajiyar shirin. A cewarsa, za kuma a baiwa manoma tallafin da ya kai kashi 25 cikin 100 na irin alkama da kuma kashi 50 cikin 100 na takin zamani don sauƙaƙawa manoman farashi. Buba ya ƙara cewa an kafa cibiyoyin bayar da tallafi 409, daga cikinsu 281 sun fara aiki a halin yanzu, inda ake sanya ran manoma 68,389 za su amfana. Har ila yau ya ce ana sanya ran za a kammala shirin bayar da tallafin a ƙarshen watan nan na Disamba, wanda hakan ya yi daidai da lokacin noman na alkama. Sannan ya ce an samar da jami'an tsaro a dukkan guraren bayar da tallafin. Rundunar sojin Najeriya sun samu nasarar korar 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa da dama daga ƙasar. Muƙaddashin babban kwamandan runduna ta takwas ta sojin Najeriya da ke jihar Sokoto, Birgediya Janar Abikunle Ajose ne ya bayyana hakan a jiya Juma'a a jihar Sokoto a yayin zantawa da manema labarai. A madadin babban kwamandan rundunar Operation Fansan Yamma, Manjo Janar Oluyinka Soyele. Oluyinka ya ce jami'an sun kuma lalata sansanoni aƙalla 22 na 'yan ta'adda a jihohin Sokoto da Kebbi. A cewar Oluyinka, babban hafsan sojin tsaron ƙasar nan Janar Christopher Musa tuni ya aike da wato runduna ta musamman domin gudanar da aikin fatattakar 'yan ta'adda daga ƙasar. Kazalika ya ce jami'an sun samu nasarorin ne ta hanyar kai hare-hare kan 'yan ƙungiyar ta Lakurawa tare kuma da lalata sansanoninsu. Sannan ya umarci sojin da su tabbatar da korar 'yan ƙungiyar ta Lakurawa tare da buƙatar su da su ba su dukkan dokokin wato da su bi dukkan dokokin aiki da kuma tabbatar da kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar. A nan kuwa, wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Justice Emeka Nwite ne ya bayar da belin Yahaya Bello a kan kuɗi naira miliyan 500. A zaman kotun na jiya, wato ta saurari ɓangarorin lauyoyi masu ƙara da wanda ake karewa. Sannan kotun ta buƙaci da ya kai mutane biyu da za su tsaya masa waɗanda ke da kadara a Abuja.
Haka kuma kotun ta buƙaci Yahaya Bello ya miƙa fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye. Sannan ta buƙaci ya ci gaba da zama a gidan ajiya da gyaran hali na Kuje da ke Abuja har sai ya cika sharuɗɗan belin da aka saka masa. An gurfanar da Yahaya Bello a gaban kotu da zarge-zarge 19, daga ciki akwai almundahanar sama da naira biliyan 80. Kotun ta ɗage ci gaba da sauraron ƙarar zuwa watan Fabrairun shekarar 2025 mai zuwa. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran ranar kuke kalla tare da saurare daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiya mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarin shirin da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu taimaka karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin maida muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku, babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil. Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar kashe gobara a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wasu ma'aurata sakamakon tashin wata gobara. Mai magana da yawun hukumar, Saminu Yusuf Abdullahi, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa. Ya ce gobarar ta faru ne a gidan ma'auratan da ke layin AU a ƙaramar hukumar Ungogo a Kano. Ya ce hayaƙi ne ya yi silar mutuwar ma'auratan, sannan wani sashi na jikinsu ya ƙone. Waɗanda suka mutu sun haɗa da Muhammad Uba mai shekaru 67 da mai ɗakinsa Fatima Muhammad mai shekaru 52. Al'amarin ya faru ne da misalin ƙarfe 1:50 na daren wato jiya Juma'a. Bayan samun labarin faruwar hakan, sun yi gaggawar kai ɗauki, sai dai kafin zuwan su tuni aka shawo kan gobarar. Ya ce ɗakuna biyu na gidan sun ƙone ƙurmus. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Dokokin ƙasar Koriya ta Kudu ta tsuge shugaban ƙasar Yoon Suk Bisa bayyana dokar mulkin soji da ya sanya a ƙasar, wadda kuma ta haifar da bore. Majalisar ta tsige shi ne bayan kaɗa ƙuri'ar amincewa da tsige shi, inda 'yan majalisa 204 suka goyi bayan ƙudurin a zaman majalisar da aka gudanar a yau Asabar, yayin da wasu 85 ba su amince ba, inda kuma uku wato inda uku daga cikinsu suka ƙi jefa ƙuri'a, yayin da kuma aka soke ƙuri'u takwas. Sai dai bayan kalaman shugaban ƙasar, al'ummar ƙasar na ta yin kiraye-kirayen ya sauka daga shugabancin ƙasar, inda ya yi watsi da kiraye-kirayen, wanda hakan ya sanya majalisar ta ɗauki matakin tsige shi daga shugabancin ƙasar. Bayan ayyana tsige shi da majalisar ta yi mai mambobi 300, al'ummar ƙasar sun fara gudanar da murnar tsige shi. Bayan tsige shi kuma ana wato hakan yana nufin Yoon zai gaggauta fita daga ofishinsa, inda Firaministan ƙasar zai ci gaba da jagorantar ƙasar a matsayin shugaban riƙo. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran ranar na Matashiya TV. A madadin Etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim Sin da na karanto, Khadija Ahmad Tayar nake cewa ku kasance da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran.